Babbar magana, Firaministan ƙasar Nijar wato Ali Lamine Zeine ya yi jawabi a kan zuwan sojojin Rasha cikin Nijar ɗin, kamar yadda a yanzu haka lamarin ya zama ƙalubale a kan lamarin, inda a yanzu haka ya bayyana ra'ayikansa da kuma irin abubuwan da Abdurrahman Tchiani yake kawowa a ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda a yanzu haka an tattauna da Firaministan ƙasar Nijar ɗin wato Ali. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakkiyar hirar da aka yi da shi, ku saurara ku ji dukkan abin da ya furta a kan zuwan sojojin Rasha a cikin ƙasar Nijar ɗin. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ku manta ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To mai sauraro, a yanzu haka ga cikakkiyar tattaunawar da aka yi da Firaministan ƙasar Nijar ɗin akan abubuwan da suke wakana a ƙasar Nijar ɗin. Za ku ji albarkacin bakinsa da ya tofa da kuma zuwa sojojin Rasha cikin ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakkiyar hirar, ku saurara ku ji dukkan abin da Firaministan ya bayyana.
Kamar batun tattalin arziki saboda takunkumi da ƙasashen ECOWAS suka sa wa Nijar, kamar yaya kuke fuskantar abubuwa na gwamnati a yau da kullum?
Wannan rashin adalci na wannan ƙasashe ba a taɓa ma wata ƙasa a duniya ba kamar yadda aka mana. Wannan takunkumi da aka sa na hana shigo da magani da al'umma za su yi aiki da shi, da abinci da za su yi, da yanke wuta. Kai ko a cikin yaƙi da ake yi. Wannan ba zan dawo bisa shi ba saboda shugaban ƙasarmu General Tchiani ya yi sanarwa a bisa haka. Ko Ukraine da ake yaƙi, ai kun gani ba a zo ba aka ce za a yanke musu wani abu. Kai ko nan Mali, ai tsakanin Mali da Cote d'Ivoire akwai wuta da Mali take saya. Lokacin da juyin mulki ya same su har sau biyu, ai ba wanda ya je ce a cire musu wuta ko? To kenan wannan rashin adalci da aka nuna mana, mun sa ido mu gani har ina mutane za su je da shi.
To kamar yanzu saboda irin su Amurka sun yanke wancan tallafi da suka ce za su bayar, kamar kun fara tunanin ta ina za ku samo waɗansu kuɗi da za su ku cike wannan giɓin?
Yau na gaya maka duk irin wannan hanyoyi da ya kamata a bi muna cikin su. Insha Allahu za mu fita daga cikin wannan.
Kamar waɗanne hanyoyi kenan?
To kai yanzu so kake ya zamanto kullum a ce ƙasashenmu sai wani ya kawo mana tallafi. Ƙasar mu tana cikin ƙasashe masu arziki a duniya. Kwanciyar hankalin wannan da muke nema in ya dawo, za ku gani abin da zai faru insha Allah.
Amma kana ga kamar Najeriya kamar ba ta yi abin da ya dace ba a matsayinta na makwabciyarku?
To, Najeriya ka san ka ɗauka daga jihar Dosso har zuwa Lak kusan Chadi. Daga ko ina 'yan uwa ne. Mun yi tsammani wannan abun Najeriya za ta tashi. Farko ta ce ba ta yarda ba a addaba mana wannan rashin adalci. Mun yi
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakkiyar hirar da aka yi da Firaministan ƙasar Nijar ɗin, ka ji yadda ya bayyana wasu al'amura a dangane da abubuwan da suke faruwa, kamar yadda a yanzu haka lamarin ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta da kuma cikin ƙasar Nijar ɗin akan wannan abin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Mafi akasarin mutane a yanzu haka daga cikin ƙasar Nijar ɗin sun fito suna kokawa akan irin abubuwan da yake faruwa na rashin tsaro a cikin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda yake cikin ƙasar Nijar yana fitowa yana bayyana cewa rashin tsaro ya yi yawa, sai dai kuma wasu da yawa suna bayyana cewa laifin Abdurrahman Tchiani ne, shugaban ƙasar Nijar ɗin. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ba laifinsa ba ne ba, domin rashin tsaro ba za a zargi shugaban ƙasa ba, domin kuwa shi bai da alhakin da zai tsare 'yan ta'adda yayin da za su shigo cikin ƙasar Nijar ɗin. Laifin dakarun sojojin ƙasar ne, sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa ai ba a horar da su bisa yadda za su tare 'yan ta'adda ba a lokacin da za su shigo cikin garin ƙasar Nijar ɗin.
A yanzu haka mafiya akasarin mutane suna ganin cewa wannan rashin tsaron da ake fama da shi a ƙasar Nijar yana da alaƙa da juyin mulkin da aka tafka a ƙasar Nijar ɗin. Domin a yanzu haka mafi akasarin mutane suna bayyana ra'ayinsu a kan juyin mulkin da aka yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka da dama dai wasu da yawa sun daina goyon bayan Bazoum a kan juyin mulkin da aka mai, kamar yadda a yanzu haka waɗanda suke goyon bayansa ma sun daina, kamar yadda a yanzu haka mafi akasarin mutanen cikin ƙasar Nijar suna goyon bayan mulkin Abdurrahman Tchiani a kan yadda yake tafiyar da gudanar da mulkin ƙasar Nijar ɗin, ganin yadda yake gudanar da mulkin bisa tsari da kuma adalci. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka maganar yaƙin da ake cece-kuce a kai na Rasha da kuma Nijar ɗin a kan abubuwan da yake wakana, a yanzu haka maganar ta yi sanyi. Sai dai kuma a yanzu haka maganar rashin tsaro ita ce ta fi ta'azzara a ƙasar Nijar ɗin, domin mafi akasarin mutane na cikin ƙasar Nijar sun fi kokawa a kan rashin tsaron da yake cikin ƙasar Nijar. Sai dai mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa ba iya ƙasar Nijar ce take fama da rashin tsaro ba, kamar yadda a yanzu haka ƙasashe da yawa su ma suna fama da wannan matsalar tsaron da muke ciki, inda a yanzu haka kowa ya san hakan. Mafi akasarin mutane su ma da yawa a yanzu haka suna kokawa akan abubuwan da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Sai dai a yanzu haka muna fatan Allah ya kawo zaman lafiya ya kuma kawo ƙarshen waɗannan rikicin da ake fama da su a cikin ƙasar Nijar ɗin. Domin mafi akasarin mutane da yawa su ma suna tofa albarkacin bakinsu a kan irin wannan rikicin da yake afkuwa a cikin ƙasar Nijar ɗin. To mai sauraro, a yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka akan abin da Firaministan ƙasar Nijar ɗin ya bayyana akan abubuwan da aka yi musu wanda ba su ji daɗi ba da kuma waɗanda aka yi musu wanda suka ji daɗi? To mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.